Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Jin Daɗi Sabo. Kashi na huɗu, wanda marubuciya Asma Baffa ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan dandalin namu na YouTube mai suna Maman Hanif. Kada ku manta da danna mana subscribe da ƙararrawa domin kasancewa da shirye-shiryenmu a koda yaushe. Ga waɗanda suka danna mana subscribe kuma kada su manta da danna mana like da kuma yin comment. Mun gode sosai da sosai. ‘Yan uwa, a baya idan ba ku manta ba mun tsaya ne a inda muke gaya muku. Shukura dai da ta ga ba ita kaɗai aka kashe wa iyaye ba, sai ya zamana cewa duk inda ta ji an ce an kashe iyayen wasu to dariya take sosai. Ta ce ita ba za ta ƙara jimamin mutuwa ba. Ni mutum ya sake ce min uban shi ko uwarsa ta rasu, sai dai a ga ina nishaɗi. Wani ne ya rabka sallama tare da cewa bayan Allah ashe arnan Jos har rigar 'yan Jalo suka je sun kashe mutane da dama wanda ya fi na wannan ƙauyen namu. Nan ne ta tashi ta ce a yi riri nanaye. Aka ji Shukura ta ce yauwa su ma sun ɗanɗana sun ji yadda na ji. Kwana 3 kullum sai an yi wa Shukura allurar bacci, ba ta ci ba ta sha sai an mata jan ido, a haka har aka yi sadakar bakwai. Kullum Shukura ba ta daina kuka tana tuna iyayenta ba, da ta tuna su ne za ta fashe da kuka, haka har aka kwashe kwana 40. Ɗan abin da Babba da Inna suka mallaka aka siyar gaba ɗaya, har gidan da Shukura ke ciki dangin Baffa dama, tunda aka yi bakwai suka tafi da Shukura gidansu. Haka aka raba gado yadda Allah ya ce aka ba wa Shukura kuɗi 500,000 kasancewar ƙauye ne, filaye da gonaki ba sa wani tsada. Shukura ba kunya ta karɓe kuɗinta a ledar biba ta zuba tana kukan su Baffa. Nan ta samu kuɗin nan ta fara da gargazar daɗi. Ba irin shawarar da 'yan uwa ba su ba Shukura ba yanda za ta yi da kuɗinta ta samu ci gaba, amma ta ce a'a. Saboda tun farko ba ta da mafaɗi sai abin da ta ga dama take yi. Ba a sa ta kuma ba a hana ta. Ga shi ba ta ɗaukan ko tsinke a gidan, dama sun san halinta. Ganin maraicin da take ciki ne suka ɗaga mata ƙafa. Ga shegen iya yi wajenta. Kuɗinta ta sa su a gaba ta yi kyauta ta ci daɗi. Yau ma da yamma ta yi kyau abinta. Yamma ta yi lis ta ga wani ƙaton zabuwa tana yawo ta ce, wannan zaɓen na waye? Zaben Gwaggo ko na uban waye ma zan siya a siyar min shi. Gwaggo ta taɓa baki tare da cewa nawa ne kuma ni 2,000 zan siyar. Nan ta zaro kuɗi 2,000 ta biya ta sa yara suka kama mata shi aka yanka. Saboda ƙiwa ma wata budurwa ta ba ta ce ta gyara naman nan ta soya mata shi za ta ba ta 500. Jiki na rawa budurwar ta karɓe ta yanda take so. Ta karɓa tare da figa wa mutanen gidan nasu saboda ita ba ta da rowa. Zama ta yi a gefe tana ci tana kora maltina sai kuma ta fashe da kuka domin ta tuno babbanta da inna. Yadda wata rana ma abincin a baki suke bata, ana yi kuma ana lallaɓa ta ta ci. Haka take yi kullum ɓarnar kuɗi ga ɗinkuna tana faman yi iri-iri. Har shopping ta je yi cikin garin Jos ta siyo cosmetics da turarurruka masu kyau da kayan kwalliya. Abin da kawai yake burge mutane da shi a wajenta shi ne addini ne da ita sosai, ba ta wasa da addini. A kwana a tashi dangin Baffa suka takura su ta ishe su ta yi girma da yawa.
Dole sai ta yi aure ko su batta ko kuma su ba ta duk wanda suka ga dama. Ita kuma ta ce ba wanda ya isa ya yi mata dole. Su kuma suka ce ba za ta ja musu abin kunya ba, sai dai ta bar musu gida, ba za su iya da halinta ba. Kawunta ta samu ta ce, "Kawu, ka san ba na zance, ba ni da saurayi kuma ina so na cika wa babba burinsa na zuwa Abuja domin na yi kallo." Takaici ya kama kawu, kawai ya jawo sanda ya fara zane Shukura. Yana, "Wato dama karuwanci za ki shiga ko tsinanniya?" Sai da ya tafarfasa mata jiki, abin da iyayenta ko zaginta ba su taɓa yi mata ba. Haka suka bi suka tsane ta a gidan da sauran dangi, ba ta da ikon magana sai a rufe ta da duka. Kuma yanzu aiki ake sa ta sosai a gidan kamar wata jaka. Lallai ta ga maraici. Ko wanke-wanke idan ta yi to ranar da zazzaɓi za ta kwana saboda ba ta saba ba. Kwatsam sai kawu suka yi shawara da junansu, suka zaɓo wa Shukura miji, wai mai kiwon shanu Halilu. Halilu ɗan shaye-shaye ne ga neman mata kaf garin an san shi. Shukura ba ta da labari sai da bikinta ya rage saura sati ɗaya ta ji ana kiranta da amarya. Tana tambaya ne ta ji a garin ana ta mata dariya, an ga ƙarshen iya yi da jin daɗinta ya zo. Kukan maraici ta yi sosai tana tuna gatan da iyayenta ke nuna mata, amma ga yanda ta koma dare ɗaya. Ragowar kuɗinta ta duba saura 70,000 kacal, duk ta kashe su a siyi banza siyi wofi. Turoli ɗinta ta jawo ta shirya kayanta a ciki kaf, sauran da ba ta so ta bar su. Handbag ɗinta ta zuba kayan kwalliyarta a ciki tare da kuɗinta. Ta shirya tsaf sai da ta bari an shiga masallaci sallar asuba. Ta saɗaɗa cikin duhu ta bar garin. Ba ta tsaya ko ina ba sai garin Jos ta zarce tasha inda za ta shiga motar Abuja. A tashar ta yi sallar asuba, da asuba ta ɗauko toothpaste ɗinta da brush ta yi da ruwa fiye wata. A tashar ta siyi ƙosai da biredi tare da shayi haɗin kauri ta ci ta ƙoshi. Sannan ta wanke fuskarta da sabulunta har da shafa hoda da jan baki. Direba yana cewa ta shigo 'yan mata za mu wuce. Da sauri ta shiga ta zauna, mota ta tashi kam sai hanyar Abuja. Bikin Ahalif saura kwana 3, ango ba zama sun gama gayyatar abokai, ba abin da ba a gama ba na shiri. Sun narkar da kuɗi sosai. Abba yana sama ɗakinsa ya ji an ce ya zo ga manyan danginsa sun zo, maza biyu da kuma mata biyu. Ya fito sun gaisa kenan sai ga yayan Momi da kuma ƙaninta tare da yayarta. Abin ya ba su mamaki. Bayan an gaisa an ci an sha suka ci. Abin da yake tafe da mu ba komai ba ne sai akan auren Ni'ima. Gaskiya ba mu ji daɗi ba sam. Da iliminku da komai za ku yi mata auren dole. Jiya ta je mana tana kuka ita ba ta son auren nan saboda auren dole za a yi mata. Abba ne ya dakatar da su ya ce ku bari Ni'iman ta zo shi ma Ahalif ya zo. Nan Momi ta kira su a waya. Minti 5 dukkaninsu suka zo. Momi ta ce ga ta nan ga shi ku ji daga bakinsu. Ahalif suka kalla, kai ne da kanka kake son Ni'ima tsakani da Allah? Da sauri Ahalif ya ce ai Ni'ima eh haka ne. Ni'ima ke fa kin je kin mana kukanki yanzu maimaita a gaban kowa. Ai kuwa ba tsoro Ni'ima ta ce ina so amma kuma ba da aure, ina son shi amma ba da aure ba. Ni ban shirya aure ba kuma ni bana. Mari ta ji Abba ya kifa mata shi tana kuka ta ce wallahi ni bana son auren shi. Abba hawaye suka gangaro masa. Momi kam dama zancen ya daɗe da zuwa kunnenta. A hankali ta ce baban Suhail ƙyale ta, Ai dai kin tabbatar ba kya son sa ko? Ni'ima ta ce eh. Abba ya ce, ni za ki wulaƙanta sai ki faɗa mana saboda me? Tana kuka ta ce ba shi da asali, wa ya sani ko shege ne. Momi kuka kawai take sheƙawa, Abba yana jin haka. Ya ce Ahlif, ka yi tawakkali, ka yi haƙuri. Allah zai baka wacce ta fi ta. Ke kuma ba za mu yi miki baki ba, amma ki sani sai kin yi nadama. ‘Yan uwansa ya kalla ya ce na gode, ku je kawai. Jiki ba ƙwari suka tafi. Ita ma Ni'ima ranta fari ƙal ta koma ɗakinta tana buga wa samari da 'yan matan waya. Tana murna tana cewa yanzu babu wannan magana. Shi kuwa Ahlif ya miƙe kenan ya yanke jiki ya faɗi a ƙasa a wajen sumamme. Momi da Abba da gudu suka yi kan shi. Ana kiran direba, duk abin da zai yi masa an yi, bai farfaɗo ba. Da taimakon 'yan aiki aka kwashe shi zuwa asibiti. Private hospital ne suka tafi, amma duk likitoci sun yi iyayensu sun kasa dawo da shi, ya ƙi farfaɗowa. Kwana ɗaya bai farfaɗo ba, Momi tare da Farhan ne ke kula da shi. Sai Abba da ke sintiri, kwana 2 bai farfaɗo ba har dare ya yi. Momi ta damƙe hannunsa tana zubar da hawaye tana masa addu'a. Cikin ikon Allah sai ya fara motsi. Momi ta rungume shi tana murna tare da godiya ga Allah, kamar ba namiji ba ta ga yana kuka sosai. Ahlif Momi ta kira sunansa kuka kawai yake yi. Har Farhan ya shigo ya tausasa abokinsa da dauriyarsa, gashi yana kuka a kan mace. Momi ta tallafo fuskarsa, ka yi haƙuri son, wallahi mu kamar iyayenka ne. Kar ka ɗauki maganar Ni'ima ka sa a ranka. Momi ta ce, ka ga muna ƙaunar ka fiye da 'ya'yan da muka haifa a cikinmu. Ko a yanzu Ni'ima ta ce tana son ka, ba zan bari ka aure ta ba. Tunda ta yi ma haka. Allah sai ya baka wacce ta fi ta komai da komai. Har abada ni ma ta yi wa kanta. Ka yi tawakkali, jarabtar ka ce. Farhan ya ɗora da cewa maybe ma ba alkhairi ba ce a tare da kai shi ya sa. Kuma Allah zai ma sakayya, dama can ba matarka ba ce ba. Momi da Farhan tare da Abba suka sa Ahlif a gaba da nasiha iri-iri. Suhail da Salman ma haka, 'yar auta Latifa ma ba a bar ta a baya ba. Ita kuwa Ni'ima yau kwana 4 kenan suna asibiti, amma ko dubiya ba ta leƙa ba. Momi da Abba duk sun daina kula ta har su Salman. Ganin ba wanda ke kula ta a gidan ta ce za ta je dubiya. Momi ta ce kar ta soma ganin ƙafarta. Ahlif saboda nasiha da kula yake samu ya ji sauƙi. Ya ɗan warware amma ya daina magana da kowa. Sai ta zama kawai kamar dole. Bai fi a rana ya magana sau uku ba. Kullum fuska a cunkushe take. Saboda shi kaɗai ya san irin ƙuncin da yake ciki. Tunda aka sallamo su ya yi tozali da Ni'ima santa ya dawo sabo. Ciwonsa ya tashi suka ƙara komawa asibiti. Kwana ɗaya aka sallamo su duk ya ƙara fari ya rame. Ni'ima sai harkar da take yi ba ruwanta. Momi kullum nasiha da faɗa take masa ya haƙuri. Farhan shi ya dinga sanarwa cewa an ɗage bikin Ahlif sai nan gaba idan an sa rana za a sanarwa mutane. Mutane sun yi mamaki, wanda suka san labarin kuma suka yi ta tsinewa amarya ba adadi. Ahlif ya zama kamar kurma, fuska ba rahama, sai kallon hoton Ni'ima kullum shine aikinsa. Momi ta yi faɗan har ta gaji, shi ma Abba haka. Har Saudiya Momi ta shirya musu ita da Abba tare da Ahlif suka tafi. Sai da suka kwashe sati 3 suka dawo, alhamdulillah. Ahlif ya samu afuwa har ƙiba da kyau ya ƙara.
Sai rashin magana da fara'a ne ya dawo abin tsoro. Kwarjininsa ya ƙaru, ya mai da hankalinsa wajen aikinsa kawai. Duk ranar da zai ga Ni'ima to sai hankalin shi ya tashi. Ganin haka ya sa Momi ta ce maza Ni'ima ta shirya ta koma Kaduna wajen yayarta. Ta zauna kafin wani lokaci. Ni'ima murna ta yi, za ta ji daɗin shanawa da samarinta a can. Za ta yi yawonta inda ta ga dama. Ahalib ya riga da ya tabbatar ba zai taɓa aure a duniya ba, tunda ya rasa wacce ya fi so Ni'ima, to ba shi ba ƙara kula mata. Kullum dare sai ya zubar da hawaye, ya kasa haƙura da Ni'ima. Har aka kwashe wata 3 a haka yake, babu canji sai shan wahala yake. Al'amarin Shukura kuwa, ko da ta sauka a Abuja da yamma ta rasa ina za ta yi, kawai ta yi zamanta a tasha. A nan ta ci abinci har dare, sai kallonta ake yi, ga ta da shegen kyau. Tashar nan ta kwana da ke Abuja ne, ba ruwan wani da wani, ba wanda yake kula ta. Gidan wanka na mata ta shiga ta biya kuɗi ta yi wankanta, ta yi brush tare da shiryawa tsaf ta fito, ko basilin ba ta shafa ba. Kaya kawai ta canja ta ja akwatinta ta yi gaba. Tana fitowa gefen titi ta ga wasu arnayen motoci guda biyar sun wuce da matsiyacin gudu. Ɗaya daga cikin motocin ne suka kaɗe wani dattijo, nan take ya mutu. Dattijon da ɗansa namiji abin tausayi. Yaron zai kai shekara 25 sai ihun kuka yake. Yayin da wannan motocin suka gangare gefen titi, mutane suka fito. Ahalib yana motar da ke tsakiya, duk escort ɗin shi ne, fuska ba rahama ya fito cikin takunsa. Kamar wani sarki. Shukura da ke gefe ba ta da burin da ya wuce ta ga baban wani ko babar wasu ta mutu, saboda nata sun riga sun mutu. Wajen gawar ta ja akwatinta, bakinta har kunne saboda murna. Yaron yana ta zunduma ihu, Yoruba ne ko Hausa baya ji. Shukura ta kutsa ta cikin mutane har gaban yaron ta dinga tuntsura dariya. Kowa yana kallon ta, ga shi ko ba don Allah ba sai ka kalli Shukura saboda kyawunta. Ahalib ya kalle ta sau ɗaya ƙirjinsa ya buga. Shukura ta ce, "Amma Allah ya yi muku albarka masu motoci. Gwara iyayen kowa su mutu a duniya, ni ma nawa sun mutu." Kallonta mutane suka fara yi, masu jin Hausa suna mamaki, wasu kuma na dariya. Matashin Bayarabe ne ya ɗaura hannu a ka yana rusa kuka, yana a taimake shi, yana kiran Jesus. Yana ta sumbatu Ahalib ya ƙarasa da niyyar taɓa jikin wanda suka buge da mota, caraf ya ji an riƙe masa damtse, a fusace ya juyo da mamakinsa. Sai ya ga Shukura ce, duk da bai san ta ba ya zuba mata rara. Kwarjininsa ya sa ta yi saurin durƙusar da kanta ƙasa tana cewa, "Allah ba za a kai shi asibiti ba sai ya mutu, tunda ubana shi ma ya mutu." Hannunsa ya sa ya fuske da ƙarfi har sai da ta kusa faɗuwa ƙasa. Ba ta haƙura ba ta jawo rigarsa, nan ma ya fuske ta yana bawa security ɗin shi umarni a ɗauke shi zuwa asibiti. Sannan aka kira police suka shige mota suka bar Shukura da sauran mutane. Ita ma akwatinta ta ja ta yi gaba abinta, ko ina za ta je oho. Alif kuwa ya cika da mamaki irin rashin imani na Shukura. Sun je asibiti an yi komai tare da 'yan sanda. Wanda ya mutu an kai shi gida tare da tallafin kuɗaɗe da kayan abinci. Wanda kuma ya kaɗe mutumin ba musulmi ba ne bare a ce azumi ya kama shi. Abba da Momi ma duk sun je sun kai musu tallafi. Yaron matashin ma Salman ya ba shi aiki a kamfanin shi. Shukura kuwa hotel ta dinga zagawa sai da ta samu mai kwana ɗaya 19,000 a Maitama.
Cikin gwarancin turancinta ta samu ta kama ɗaki, da ƙyar ma suka bar ta, wai ta yi yarinya. Cikin 70,000 ɗinta ne ta ci abinci na 5,000 kamar wacce ta dawo daga ƙasar waje. Sai dai ana kallon ta daga ƙauye ta zo. Kwana 3 ta kwashe kuɗinta suka ƙare saura 3,000, amma sai ta ce musu hotel su ƙara mata kwana 3 za ta biya idan ta shiga banki, saboda babu kuɗi a hannunta. Kullum biredi take fita ta ci da ruwa ta dawo hotel. Ana haka kwana 3 ta cika. Masu hotel gani suke kuɗi ne da Shukura. Da safe ta yi wanka ta shirya tsaf. Cikin doguwar riga silba kalo ta yi kyau kamar Balarabiya kuma kamar 'yar birni. Akwatin kayanta ta ajiye a rum ɗinta, ko handbag ba ta ɗauka ba. Sai kuɗinta 2,000 ta fito tare da sanarwa ma'aikatan cewa ta tafi banki. Za ta dawo yanzu, kayanta jakarta suna ciki. Yanzu za ta dawo ta biya su. Ganin har haƙorin maka ne da ita guda ɗaya suka ce sun san ma Hajiya ce kuma sun ga yadda take wasa da kuɗi. Shukura tana yin nesa da hotel ɗin ta ce ruwa za ta sha. Ta shiga taxi ta ce ya kai ta wani restaurant. Mutanen wajen da dama sun saba da Shukura, tana zuwa ta yi musu wasa, tana yi musu wasa da kuɗi farkon zuwanta Abuja da kuɗinta. Suna ganin ta suka fara washe baki. Ta zauna. Duk abin da take so sai da ta sa suka cika mata tebul da abincin. Ta ware ciki ta ci ta ƙoshi, ƙarshe ta duba ta zaro 2,000 sai ta mayar ta ja tsaki. Ta ɗauko voters card ɗinta ta matse a hannu yanda za a hango kamar ATM card ne, ta ce, "Bari na je nan kusa da bankin na ciro kuɗi, 2K ne ya rage min a hannuna." Mutanen duk arna ne, musulmi ba su da yawa. Kuma musulmi yana musu kwarjini kuma suna ganin masu gaskiya ne yawancinsu. Kawai suka ce ta je ko gobe ne ma ta kawo kuɗi. Ai kuwa da gwarancinta na turancinta ta ce, "OK, thank you." Ta fita ba ta tsaya komai ba. Ta miƙe layin tana tafiya. Alhazawa da manyan masu kuɗi sai kallonta ake yi saboda kyau irin na Shukura. Duk motar da ta wuce sai ta kalle ta. Tafiya take yi tana tunani wai ina za ta je ne, ina za ta kwana kuma. Wata daliliyar mota ce ta yi sho a gaban Shukura. Da sauri ta kalli na cikin motar. Wani jibgegen Alhaji ne kamar zai fashe saboda ƙiba. Kansa kuma ɗan ƙarami. Hon ya danna mata tare da ya fito. Ba tare da ya fito ba. Ita kam ba ta san mazan Abuja ba. Sai da ta je tare da gaishe shi. Tun a nan ya san ba ta waye ba kuma kenan ya samu banza. Ya ce, "'Yan mata, shigo mu yi magana mana." Ba musu ta shiga mota, shi kuwa farin ciki ya kama shi. Ya ce, "Hajiya, na gan ki ne kuma na ji ina son ki. Ga ki kin haɗu, gaskiya kina da kyau. Irin ki nake mafarkin samu." Murmushi kawai ta yi. Ya ce, "Ina ne gidanku na kai ki can?" Ta ce, "Ni ma baƙuwa ce, kwana nan. A kwana ban daɗe da kwana a nan ba, babanmu ya ci ɗan majalisar tarayya muka dawo nan da zama, amma ni 'yar ƙauyen Jos ce, Fulanin daji." Alhaji daɗi ya rufe shi, ya samu 'yar gidan mai kuɗi. Nan take ya ce, "A wani hotel za mu?" Nan ta gane me Alhajin ke nufi da ita. Kawai sai ta ce, "Ƙarfe 12 na dare ai zai fi ko?" Ya ce, "Ashe dai kin gane, gaskiya kin haɗu ta ko'ina." A ɓoye kuwa harara ta maka mai, suna haɗa ido ta saki murmushi ta ce, "Mu je, ka san layin nan, zan je wani mall ne zan siyo waya sabuwa." Ya ce, "Ki bari mu haɗu a hotel idan mun gama jin daɗinmu sai na siya maki wacce kike so mai tsada." Nan da ba za ta samu sisi ba, sai ya yi abin da yake so kenan. Ta ce, "To bari na koma gida, sai mun haɗu anjima."
Ta fice a motar yana washe baki. Sun rabu ya tafi, ita ma ta ƙara gaba, tafiya take a ƙafa. Ga shi ba ta san ko ina ba a garin, kawai tafiya take yi. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma gobe insha Allahu. Za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari mai suna Jin Daɗi Sabo. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake ce muku bisalam, kwana lafiya.